'Yan Najeriya su sani, a ba wannan Tinubu dama ya yi shekara 8. In ya gama 8 ɗin shi, dan aure ne aka riga aka haɗa tsakanin jihohin Yarbawa da jihohin Arewa. Haka aka haɗa wannan auren tun lokacin wane ne shi, lokacin Akintola. Nan ya ɗauko jirgin sama ya sauka a nan airport nan Kaduna, ya zo ya samu Sardauna ya ce, "Ka zo mu gudu, mutanen nan juyin mulki za su yi kuma kashe mu za su yi." Sardauna ya ce, "A'a, ni ba zan tafi ba, a zo a kashe ni a cikin jama'a na." Shi ma ya ɗauki jirgi ya koma Ibadan, aka bi shi aka kashe shi, aka kashe Sardauna. Da yaƙin ya taso, da suwa suka haɗa hannu? Da dai Yarbawan ne dai, da dai mu nan 'yan Arewa. Bayan kuma an gama ma yaƙin nan dai, da wannan ya hau, waye sunan shi, da Yakubu Gowon ya zo ya hau. Bayan Yakubu Gowon, wannan ya zo ya hau, Murtala ya zo mai juyin mulki, ya ba Bayarabe Obasanjo mataimakinsa. Obasanjo da ya tashi miƙa ma Shagari ɗan Arewa. Shagari Buhari ya mai juyin mulki. Aka zo aka dawo, shi kuma Babangida ya ma Buhari. Da aka zo shi kuma Abacha ya zo ya aka ce Babangida step aside, Abacha ya hau. Babangida kafin ya tafi sai da ya miƙa ma Shonekan Bayarabe. Haka kuma aka yi da Shonekan ya tafi, wa ya zo ya ƙwace? Abacha ya zo ya ƙwace. Bayan ya ƙwace, Abdulsalam ya zo ya karɓa. Abdulsalam ya miƙa ma Obasanjo Bayarabe. Obasanjo da zai tafi, waye ba? Ya ba Yar'Adua ba. A to haka fa tafiyan take ta yi. An riga fa an kulla wannan aure. Ku ba su su yi 8. In muka wayi gari Arewa ba mu da abokan auratayya, wallahi za mu tashi a tutan ma'ahu.